Cikin 'yan tsagin tsohuwar jam'iyyar PDP a jihar Kano.
To, ranka daɗe, gashi an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ranar 23 ga watan Fabrairun da ya gabata, ga kuma zaɓen gwamna ya tunkaro, a wace matsaya ake da ita a halin yanzu?
To, da farko dai tukuna, maganar zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar wakilai da na majalisar dattawa, na iya cewa to an yi lafiya kuma an tashi lafiya, duk da mun samu matsala wanda na goyi baya wasu a ce shi ya zama, Allah bai hukunta a wannan karin zai zama ba. Wannan ina ta duk wanda suka goyi bayan mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar Jaji, da fatan Allah ya sanya mai da alheri, ko kuma Allah ya ba mu haƙurin jure abubuwan da ya same mu. To, wannan zaɓe dai na iya cewa an yi lafiya an gama lafiya, musamman a inda muke a jihar Kano, cikin yadda Allah. Wannan shine abin da yake faruwa. Da fatan kuma zaɓe wanda zai zo na maganar gwamna a da 'yan majalisu na jihar Kano, shi ma muna fata Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya sa mai girma gwamna da yake kai yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya samu nasara ya haye wannan kujera a karo na biyu cikin yadda Allah.
Mai kallon zai mamakin cewa ga ka dan tsohon jam'iyyar PDP kuma kana kiran a zaɓi gwamna mai ci a yanzu, wato na jam'iyyar APC. Me ya zafi haka?
To, abinda yake faruwa shine ni wancan tsari na tsagin Kwankwasiya da ta da ɗan takarar gwamnanta da ɗan majalisun jihohi ba a yi da ni ba, ko ba na ciki, ko ba a zauna an yi shawara da ni ba. Da a ce an zauna an tattauna da ni, an yi shawara da ni, to kamar yadda masu saurare za su yarda da ni da jama'ar jihar Kano, da abin da na gani na ɗauka a kaina na yarda da shi, ruwa da iska, dare da rana, to abu ne wanda ba na gajiya kuma ba zan juya mai baya ba komai wahala. Ba kuma taɓa samu na da irin wannan halaye ba. Amma wannan tsari na fitar da ɗan takarar gwamna da mataimakinsa da wani ɗan majalisu, Kwankwaso da Kwankwasiya ne ba su da ni ba. Saboda haka can ga su gada zama ji kiɗan farauta.
To, ba a kira ka a ciki domin a dama da kai ba?
Ko kaɗan ba a shawarce ni ba, ko babu shawara ta, babu hannuna.
To, na ji a wata kafar rediyo a nan jihar Kano kana zargin cewa mai girma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya karɓi maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ya je ya yi bacci a gida. Ya aka yi ka tabbatar da haka?
Eh, to ai kamar yadda na faɗa maka, ai ko shakka babu an hakan ta faru, domin an ba shi kuɗi kamar yadda na faɗa biliyan 2 canji ne babu, wanda ya kamata a zo a ce an yi abin da aka yi, an yi gagarumin aiki, Wazirin Adamawa ya samu nasara, amma sai aka kwana da wannan kuɗi ba a yi abin da ya kamata a yi ba. Saboda haka gaskiya ne an ba da wannan kuɗi ko ba a aikin da su ba.
Kamar ya ba aikin ba?
Eh, to ai za ka yi da ni abin da aka ce an ba da kuɗaɗe maƙudai a kowane akwati da ake da shi a faɗin jihar Kano 10,700 da wani abu, a ce aƙalla kowane akwati kuɗinsa shine naira 135,000, an ba da 30,000 30,000, kai ka san ba a yi cin zaɓe ba. Wannan shine gaskiyar magana, shine abin da ya nuna maka cewa faɗuwar jawo ta aka yi da gangan domin a ga Wazirin Adamawa bai nasara ba.
To, kuma ya nuna Wazirin Adamawa cewa shi ne mutum mai jama'a a jihar Kano a lokacin da ya kawo ziyara ta yaƙin neman zaɓensa.
Eh, to ni ma dai haka na gani, inda jama'a kuma kaga bai kamata a samu ƙura 390,000 ba, a ce wazirin a Kano ita kaɗai samu mutum miliyoyi nawa ne suka fito har suka tare shi a jihar Kano na, amma kaga ai hakan bata nuna hakan ba. Saboda haka ba gaskiya ba ne. An yi abin da aka yi na rashin daɗi, na rashin ba daidai ba, an yi ha'inci, kuma Allah yana gani, Allah ba zai bar ha'incin da aka yi wa shi mai girma Wazirin Adamawa ba. Sakamakon haka ne ma mu muka zauna, mu 'yan tsohon tsagin tsohon jam'iyyar PDP, muka tattauna, muka yi shawara, muka ɗauki matsayi Muka ce to shikenan, abin da ya kamata mu yi, lalle ya zama wajibi, wato rama cuta ga macuci ibada ne. An cuce mu a maganar primary elections, 'yan takarkarin ba a saka su ba. An cuce mu duk a maganar harkar rushe jam'iyya haka kullum, babu gaira babu dalili, da duk sauran abin da aka yi mana. Saboda haka ya zama wajibi mu wannan karan mu sauya, mu zaɓi jam'iyyar APC, mu ga cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai ga nasara. Wannan shi yasa shekaran jiya duka muka tara masu ruwa da tsaki, kamar yadda ka ji aka mafa labarai, muka ce duk wani mai kishin wato kanmu da jagororinmu, to wannan satin mai kamawa na ranar Asabar a zaɓi jam'iyyar APC, a zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da 'yan majalisu gaba ɗaya.
To ku da tsohon jam'iyyar PDP, ya hukunci hukuncin da kotu ta yanke cewa PDP ba ta da ɗan takara a jihar Kano sakamakon ba su yi primary election ba.
Eh to, ai ba abin da ya dame ni kawai abin wanda yake so ta ci zaɓe jam'iyyar APC a Kano, ba abin da ya dame ni, ko da kotu ko ba kotu, ga ina sa gabana, ko da izinin Allah, albarkar sayyidina Muhammad Rasulullahi, sai mun ga an samu nasara, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sake koma karo na biyu. Wannan shine abin da na sa gaba cikin da Allah.
To da ƙarshe ne fatan ka?
Fata na shine mutane su fito su fara fitar fara dango a zaɓi jam'iyyar APC, a zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan shine kira na. Na gode, salamu alaikum.